Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau thulatha, yau mardi ce, ranar Talata, 11 ga wata na bakwai na musulunci.
Muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi like, ka yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana.
Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi
Mun gode.
Miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan bidiyo nawa nasiha ce da kuma kira zuwa ga al'umman mu ta Nijar na cikin gida da na waje, ga dukkan musulmi wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan musulunci. Wannan kira nawa, 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, ya ƙumshi abubuwa guda biyu, wayanda waɗannan abubuwa guda biyu tunatarwa ce bisa ga abin da shugabanmu mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani, yake muna kira a kansa. Abu na farko shine mu kasance masu imani da Allah, masu miƙa al'amuranmu ga Allah, masu ɗaga hannaye dare da rana muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki domin ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Ko da wani lokaci suna kira zuwa ga al'umma cewa abin da suke da buƙata ga al'ummar ƙasar Nijar shine addu'a. Addu'a nan da kuka saba dare da rana a cikin sallah, a cikin nafilfili na dare, a cikin addu'o'inku, a cikin dukkan ayyukanku na nafila. To kar ku zub da makamman faɗa, ku ci gaba da yi wannan addu'o'i dare da rana. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine abin da ko da wani lokaci ba za mu kasa tunatar da ku shi ba, domin mun san ita addu'an nan da izinin Allah ita ce sanadiyar tsayuwa ƙasar Nijar da waɗannan ƙasashe na AES da cinanuwansu. Maƙiyan Allah, maƙiyan waɗannan ƙasashe, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, ba iri yanda ba su tashi tsaye ba domin su ga sun durƙusar da waɗannan ƙasashe. Amma sakamakon addu'o'in da kuke yi dare da rana da alƙunutu, Allah Maɗaukakin Sarki ya buwayar da waɗannan ƙasashe, ya nuna ma duniya cewa Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Na biyu shine dangane da kiran da mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani yake yi dare da rana akan mu haɗa kawunanmu, mu zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Wannan kira ne wanda addinin musulunci ya yi shekaru aru-aru. Ba yanda za a iya cin galaba, ba yanda za a iya cin nasara akan maƙiyi ko maƙiya, muddin babu haɗin kai. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani yake cewa, wato ku haɗa kawunanku, ku kau da bambance-bambancen ra'ayi da bambance-bambancen siyasoshi da munafukai 'yan siyasa suka cusa mana larar ra'ayi a cikin ƙwaƙwalwarmu, wanda gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, muna ƙiyayya da juna sakamakon wane yana farti kaza, wane yana farti kaza. Mu zub da wannan ƙiyayya da ke da kwai tsakaninmu, mu kama junanmu, mu zub da ƙabilanci da bambance-bambance na ainihin wato yare da makamantansu a ƙasarmu ta Nijar. Mu 'yan Nijar uwa ɗaya muke, uba ɗaya muke. Babu wani bambanci tsakanin wane da wane ko ƙabilar wane da ƙabilar wane. Dukkaninmu musulmi muke kuma 'yan Nijar muke. Dukkaninmu goyon bayanmu ga ƙasar Nijar ne kuma ƙasar Nijar muke alfahari da ita. Kuma dukkaninmu babu wanda za a kora daga wannan ƙasa a ce ga wata ƙasa wadda za ta zamowa ita ce ƙasar shi. Ƙasar ta Nijar ita ce ƙasarmu. Ita ce muke alfahari da ita, ita ce ƙasarmu ta gado wadda muka taso muka ga kakannin nan uwayenmu da uwayen uwayenmu a cikin wannan ƙasa. Da haka mu ba mu da wata ƙasa kamar ƙasar Nijar, babu ta. Da haka dole sai mun zub da bambance-bambancen ra'ayi da bambance-bambancen ƙabila da bambance-bambancen ainihin wato yare. Kar ku yarda a dinga sa ya muku ƙabilanci a cikin al'amurra, domin ƙabilanci bai da kyawu a addinin musulunci, ko a musulunci ƙabilanci bai da kyawu. Kar ku yarda da wannan. Mu musulmi muke gaba ɗaya mutanenmu na Nijar. Aka ce kaso 99 wato cikin Nijar musulmi ne. Aka ce kaso guda ne abba musulmi ba.
Shi kason ga guda wanda ba musulmi ba fa, akwai kiristanci a ciki misali, akwai bori a ciki da sauran wasu abubuwa. Suna aka son ga guda kowane bai kai kashi 1 daga cikin abin nan ba, kashi 10 daga kashi 1 daga cikin 10n da za a bashi a cikin ɗaɗekin nan. Ana fahimta? Wannan kashi 1 duka wani addini da ka sani ba na musulunci ba shine a kashi 1. Ana fahimta? Kenan bai kai kashi 1 daga cikin 100 ba na al'ummar Nijar. Da haka wannan wata irin ni'ima ce wadda babu wata ƙasar duniya kaf ko ƙasar Saudiyya ba ta kai ga ƙasar Nijar ba zunzurutun musulmi. Wanda 99% duniya ta yi ittifaki kuma an yarda da haka. Ashe kaga babu kawai ƙasa ta Nijar. Da haka mu zub da bambance-bambancen ra'ayi, mu yahe ma juna, mu kama junanmu, mu fidda ƙeta da hasada da ƙiyayya da ƙyashi da ganin wane shine ya hau matsayi kaza, ni ba hau matsayi kaza ba, da haka zan bi wasu hanyoyi wanda zane yin kaza da kaza da makamantansu. Wannan ba ɗabi'a ne na musulmi ba, kuma ba ɗabi'a ne ba wanda zai sa yawon musulmi ya ci gaba ya ci nasara a cikin rayuwarsa, domin ita ƙaddara ƙaddara ce. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kaga ya abku to Allah na ya tabbatar da shi. Babu mai iya baka abin da Allah bai baka ba, babu mai hana maka abin da Allah ya baka. Wannan shine cikakken tauhidi. Duk abin da kaga ya same ka naka na, duk wanda kaga ya kuskure bai same ka ba, ba naka na ba, kuma har abada babu wanda ya isa ya taɓa sai yawo ya zama naka. Da haka kira da muke yi da babban murya zuwa ga al'umman mu ta Nijar, mazan mu da matan mu, shine gaba ɗayan mu mu taru mu ji tsoron Allah, mu san matsayin Allah, mu san girman Allah, mu san da Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Allah ya buwayar da ƙasar Nijar, Allah ya ƙetarar da ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar lokacin da turawan mulkin mallaka kafuran duniya masu takama da ƙarhi da izza suka yi mata wab, suna dibe ƴar ƙaramar ƙasa ce za su murkake ta a wuce ba komi ne ba. Allah ya nuna musu ba haka nan na ba. Waskuru ni'matallahi alaikum, to ku tuna ni'imar nan ta Allah akan ku. Da haka ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'i, ku kama junanku, ku zub da bambance-bambancen ra'ayi. Eh, akwai wata ƙiyayya a tsakaninku, ku yahe ma juna. Allah maɗaukakin sarki yana son mutane masu yahewa. Mutum ɗan adam ba zai taɓa yahewa akan wani abu wanda yake da haƙƙi a kansa a cuce shi, face wannan abin sai Allah ya ƙara masa ɗaukaka da izza a ciki. Da haka ba a buƙatar musulmi ya kasance mai yawan ƙorafe-ƙorafe. Ana fahimta? Ko da an yi maka, to yahiya tana ɗaga martabarka, yahiya tana ɗaga darajarka, yahiya tana ƙara maka ƙima da daraja a wurin Allah. Da haka mu yahe mu junanmu, mu zub da bambance-bambancen ra'ayi, mu zub da bambance-bambancen siyasa, mu san da cewa mu 'yan ƙasa muke ƙwaya ɗaya, ita ce Nijar. Nijar ita ce uwa, Nijar ita ce uba. Kuma dukkaninmu mu san da cewa ba mu da wata ƙasa wadda ba Nijar ba. Dukkaninmu mun taru mun zama ɗai. Suna na wannan ba adare na, wannan ba zabarme na, wannan ba maraɗe na, wannan kaza na, wannan kaza na, duk an riga an haɗe, an zama ƙabila ɗaya. Na auro ka aura, ya aura ya aura, shikenan. Ya za kai ka ce kai ba jinin kaza kake ba? Eh, alhali ga jinin maraɗawa cikin gidanka. Yaya za ka ce kai ba ba adare kake ba, alhali ga jinin adarawa cikin gidanka? Ka auro ba adara, ka auro ba maraɗa, ka auro ba zandara, ka auro ba agadasta, ka auro